Amma kuma dai muna fata 'yan uwanmu musulmi su taimake mu. Na ɗaya, kada a yi jayayya cikin shanin wata. Ko baƙo ne ya zama ya kamata mu saba da shi. Kowane shekara yana zuwa, ba ya ishe mu ba, kowane shekara wata yana zuwa. A ce har yanzu Bauchi su ɗauka, nan Kano a ce a'a, Kano su ɗauka, Maiduguri su ce a'a, Maiduguri su ɗauka nan. To kaga nan dai ba a so. Ya kamata a yi ƙoƙari a samu kwamiti wanda an shirya ta musamman na ganin wata, wanda ƙarƙashin shi sarkin musulmi da malamansa suna duba ta, alƙalai kuma suna nan. In an zartar da hukunci an faɗa, kowane musulmi ya san hukuncin da aka zartar na Ubangiji ne, ba wai na mutum ba ne, balle su ce a ba za mu bi wane ba. Ko a zauna wani lokaci kaɗan ɗin shi a bari a yi jinkiri har gari ya waye, ba za kullum sai sallar tarawih ta wuce mu a ranar farko. Kaga babban kuskure ne. Na biyu kuma, wata rana azumin ma ba za a yi ba. Kamar wata rana ina da wani malami na, Allah ya rahamce shi, mutumin kirki ne, ina jin tsoron Allah, sai dai yana da ra'ayinsa. Ya ce mini, ai mu Maiduguri in wata an kawo mana daga Bama ba namu ba, an kawo daga Damaturu ba namu ba, mu dai mu gani mu ɗauka, mu gani mu bari. Na ce to ai annabi baya magana ga mutanen Maiduguri kurun ba, yana magana ne kan al'ummarsa duk. Ya ce a'a, mu dai mun tsaya akan wannan. To ya ce mini ko tun jiya kun bari. Na ce mu dai mun bari jiya saboda da Kaduna aka ce an gani. Ya ce to ai ba daidai ba ne, ya kamata mutanen Kaduna nan kun san su ne. Na ce ai ba a ce mu san su ba. To mun yi hira da shi, Allah ya rahamce shi. Duk wani abu ya faru a zawiyar mu can Maiduguri, shi nike kira ya yi mana sallah kan jana'iza da sauransu. Mutumin kirki ne, amma ga ra'ayin shi, shi ra'ayin shi dai wato in dai Maiduguri ta gani to namu ne, in wani wuri an gani to wannan ra'ayi kuma ba nashi shi kaɗai ba ne. Da yawa ma za ka samu mutane suna da wannan ra'ayi. Ya kamata musulmi kansu ya waye, wato kar mu yi hasaran tarawihi. Idan an ce an tabbatar da wuri, to sai mu tashi mu yi sallar mu na tarawihi, mu saurari zuwan shi azumi, sai mu yi kan lokacinsa. Sa'an nan kuma muna fata kar a ce ai ganin ƙasar mu ne shiga. A'a, Imam Malik yana cewa amma in nuqila bihi ma anhuma aw mustafidatin. Idan labarin wata ya zo maka daga ganin mutane adalai guda biyu, daga wato waɗanda sun kawo maka adalai guda biyu da ganin adalai guda biyu, ko kuma adalai guda biyu da ganin jama'a masu ɗimbin yawa, ko jama'a masu ɗimbin yawa sun kawo maka labarin ganin adalai guda biyu, ko kuma masu ɗimbin yawa sun kawo maka labarin ganin masu ɗimbin yawa, cikin halaye fuɗun nan duka za ka yi azumi tare da wurin da aka kawo maka labari, muddin nisan ba ta wuce tsakanin Andalus da Khurasana ba. Ma'ana dai bambancin da yake tsakaninka da inda aka gani bai wuce awa 6 ba, to tare za ku yi azumi, tare za ku ajiye. Saboda haka babu wani abun damuwa, kar a damu. Idan an kawo mana daga Masar ko kuma daga Saudiya ko daga, sai mu ɗauka mu yi azumi. Wasu sun ce mini to su fa in mun an gaya su in kai musu nasu namu ba za kula da shi ba, za su kula da shi ba. Nace to ai ba za mu kawo kabilanci a cikin wannan lamari ba. Su ba su yarda da mu ba, mu kuma mun yarda da su akan la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Gobe a lahira dai muna da riba. Saboda kar a damu da cewa su ba su kaddara mu ko ba su ba mu matsayin mu ba, ba abun damuwa ba ne. Inda ya tabbata a wurinsu da hanyar shari'a, sai mu yi aiki da shi. In kuma ya tabbata a gunmu, in suna so su bi mu, in sun ki kuma su zauna. Allah shi ne masanin hakikanin lamari gobe a lahira.